Saudiya na son Pogba akan fam miliyan 120, sannan kuma Chelsea na zawarcin Cherki. Dan wasan tsakiya na Juventus ɗan ƙasar Faransa wato Paul Pogba mai shekara 30 ya samu tayin fam miliyan 128 da kwantaragin shekaru 3 da ƙasar Saudiya. Mai buga wato Tottenham ɗan ƙasar Ingila wato Harry Kane ya matsa kan tafiya Bayern Munich a wannan kaka, a yayin da ƙungiyar da Bundesliga ke shirin sake mika tayi karo na uku akan ɗan wasan mai shekara 29. Bournemouth ta sha gaban Tottenham da West Ham da kuma Wolves a cinikin ɗan wasan Bristol City na Ingila mai buga a tsakiya wato Alex Scott ɗan shekara 19. Victor Gyökeres na shirin barin Coventry zuwa Sporting Lisbon nan da 'yan kwanaki, inda ƙungiyar ta Championship ke sa ran samun fam miliyan 20.5 akan ɗan wasan mai shekara 25 ɗan asalin ƙasar Sweden. Chelsea a shirye take ta gabatar da ta yi akan ɗan wasan Lyon ɗin nan mai buga tsakiya wato Rayan Cherki mai shekara 19. Everton na son siyan ɗan wasan Manchester United ɗin na Sweden da ke bugawa a gaba wato Anthony Elanga mai shekara 21. Burnley na zuwacin ɗan wasan Coventry ɗin na Brazil wato Gustavo Hamer mai shekara 26. Manchester United na gab da kammala yarjejeniya da mai tsaron raga na Inter Milan na Kamaru wato Andre Onana mai shekara 27. Nottingham Forest na tattauna da Manchester United akan yarjejeniya na sayan mai tsaron ragan nan wato Dean Henderson mai shekara 26, hakan na kuma tana duba yiwuwar gwada sa'ata akan mai tsaron raga na Wolves wato Josta mai shekara 30. Arsenal na sa ran kammala yarjejeniya dan wasan West Ham na Ingila wato Declan Rice mai shekara 24. Southampton na shirin gwada sa'arta akan dan wasan Hoffenheim ɗin na Denmark wato Jacob Bruun Larsen mai shekara 24. Arsenal ta bi sahun Tottenham da kuma Chelsea a rige-rigen sayan dan wasan da na Celta Vigo mai shekara 21 wato Gabri Veiga, amma Paris Saint-Germain ba ta da ra'ayinsa. Manchester City na gaba da sayan dan wasan da na Manchester United mai shekara 16 wato Harry Parker. Dan wasan gaban nan na Amurka wato Christian Pulisic na gaba komawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akan farashin fam miliyan 20. Pulisic mai shekara 24 ya rasa wuri a Stamford Bridge kuma ana shirin gwajin lafiyarsa a asibitin Milan. Ya koma Chelsea ne daga Borussia Dortmund akan fam miliyan 57.6 a shekarar 2019, wanda ya sanya ya zama ɗan wasa mafi tsada a arewacin Amurka. Pulisic ya zira kwallaye 26 a wasan 145 da ya buga a wasan ƙarshe a gasar zakarun Turai a shekarar 2021 da suka doke Man City. Komawar Serie A na nufin zai haɗu da tsohon abokinsa na Chelsea wato Ruben Loftus, wanda shi ma ya koma Milan ɗin a cikin makon da suka gabata. Chelsea ta raba jiha da manyan 'yan wasanta a lokacin musayar wasa na bana, wanda suka haɗa da Kai Havertz da ya koma Arsenal da Mateo Kovacic da ya koma Manchester City, sai kuma Mason Mount da ya koma Manchester United. Cesar Azpilicueta ya koma Atletico Madrid, yayin da Kalidou Koulibaly kuma ya tafi Al Hilal ta ƙasar Saudiya, yayin da Edouard Mendy kuma ya sanya hannu akan yarjejeniyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly da kuma N'Golo Kante ya koma Al Ittihad.